Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na nesa da na kusa, mu ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. To dama dangance da gudunmuwar da Gulma Islam Medicine take basuwa, musamman irin waɗannan lokuta na azumin watan Ramadan. Yau muna Juma'a 1 ga wata, muna al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya murna da farin cikin ganin Allah ya nuna mana wannan wata, kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya. To dangance da mahi yawancin ƙarin faɗakar da mutane da muke yi akan matsalar buɗe baki. To shine kamar irin wannan lokaci na zafi da muke ciki, dama na Afirka wurare ne da yake na mafi yawan azumi yana zo mana a cikin zafi. To me ya kamata mu yi buɗin baki da shi? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, mutum zai iya samun ƙwarar dabino ya ci, ya yi buɗin baki da shi. Domin shi dabino yana da wasu sinadarai waɗanda ke gina jikin mutum. To dama dai abin da muke son mu yi bayani takamaimai akan shi, duk lokacin da mutum ya azumi to kayan cikin shi su suke wahala, musamman ko cikin kayan ciki anta wadda za ta yi na ga-na ga, ta yi rugugu, ta lahi, za ka ga ta mace ƙwarai. To duk lokacin da mutum ya samu dabino ya ci, dabino yana da waɗannan sinadarai sama da kusan 30 waɗanda ke taimaka ma anta ta ɗora tashi sannu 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 sannu. To duk lokacin da mutum ya sha ruwan sanyi, to anta za ta ƙara naɗewa, ta murguɗe, ta lahi, sai ka ga ya kai har wani lokaci yana jin kasala da zazzaɓi. To bayan dabino, in ma Allah bai hore ma dabino ba, to za ka samu ruwan ɗumi. Domin shan ruwan ɗumi shi ma yana taimakawa wajen anta ta fara tashi kaɗan kaɗan kaɗan. Kuma muka ce ruwan ɗumi, wai ba sai ruwa zalla ba, ko da ruwan koko ne, in dai suna da zafi, in kai buɗin baki da su, to wannan zai taimaka a cikin ikon Allah wannan anta za ta kama tashi sannu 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 har ta cimma iya adadin girmanta da ake buƙata. To lokacin ko ka zo ka sha ruwan sanyi, duk abin da ka sha bai da wani matsala gare ka, kuma ba zai kama matsala ba. Amma shan ruwan sanyi kai tsaye to yana da matsala. In ma ba a samu dabino ba ko ruwan ɗumi, to ai ƙoƙari a samu kankana. Ita ma kankana tana da waɗannan sinadarai waɗanda suke taimaka ma wannan anta ta ɗora tashi lafiya lau har ta kai lokacin da ake buƙata. Kai ba ma kankana ba, duk wasu ɗiyan itace suna da muhimmanci wurin wannan ɓangare na taimaka ma kayan da suke cikin cikin mutum wurin samun ƙarfi da kuzari da sauransu. Amma shan ruwan sanyi yana da illa matuƙa sosai, sai mu kiyaye waɗannan abubuwa. Allah ya ƙara ba mu lafiya kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum warahmatullah.